عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وما قل وكفى خير مما كثر وألهى، وإنما توعدون لآت وما أنتم بمعجزين. Bayan haka, ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yabo da godiya sun tabbata ga Allah madaukakin sarki wanda ya bar mana a ran rayuwa, ya ba mu lafiya, ya kaddara sake haɗuwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin marigayi sarkin Ƙofar Zazzau, Alhaji Dan Isa. Allah madaukakin sarki ya ji shi ya gafarta masa. A nan unguwar Ƙofar Gari cikin garin Zaria, jihar Kaduna, Najeriya. A yau muna Asabar daren Lahadi, 12 daren 14 ga watan Sha'ban, hijirar ma'aiki tsira da amincin Allah su tabbata gare shi na da shekara 1447, wanda ya daidai da 31 ga watan 1 miladiyar 2026 in ya inganta. Ci gaba da haɗuwa da muke yi da mun saurari a karatun Alƙur'ani mai girma, tare da yin bayanin abin da Allah madaukakin sarki ya kore da wasu daga cikin abin da ayoyin suka kunsa na ma'anoni, hukunce-hukunce, darussa da fa'idoji kamar yadda malamai suka rubuta. Allah madaukakin sarki ya dace da mu da alkhairi. Muna nan a cikin wannan sura mai tarin albarka, Suratul Ali Imran. Larama, muna aya ta 100. Za mu tashi daga kan aya ta 156. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تكونوا كالذين كفروا وقالوا لإخوانهم، لا تكونوا كالذين كفروا وقالوا لإخوانهم إذا ضربوا في الأرض أو كانوا غزا لو كانوا عندنا ما ماتوا وما قتلوا، ليجعل الله ذلك حسرة في قلوبهم، والله يحيي ويميت، والله بما تعملون بصير.
Allah madaukakin sarki ya ci gaba da cewa, ya ayyuhal ladina amanu la takunu kal ladina kafaru. Ya ku waɗanda suka yi imani, kar ku zama kamar waɗanda suka kafirce wa Allah. Wa qalu li ikhwanihim idza darabu fil ardi aw kanu ghuzza. Suka riƙa gaya wa ‘yan uwansu idan sun yi tafiya ko sun je yaƙi, law kanu indana ma matu wa ma qutilu. Da ba su yi wannan tafiyar ba, ko ba su tafi yaƙin nan da su ba, da sun zauna a wurin mu a tare da mu, ai da ba su mutu ba, kuma da ba a kai karkashe su ba. Liyaj'al Allahu dhalika hasratan fi qulubihim. Suna faɗan wannan ne dan Allah madaukakin sarki ya sanya wannan ɗin ya zama ƙarin doriyar damuwa da dana sani da takaici a cikin zukatansu. Wallahu yuhyi wa yumiit. Allah shine mai rayawa kuma shine mai matarwa. Wallahu bima ta'maluna basir. Allah madaukakin sarki mai gani ne Da cikakken sani game da abin da kuka kasance kuna aikatawa. Malaman tafsiri suka ce wannan ayar Allah madaukakin sarki ya saukar da ita ne akan waɗannan munafukai da suka riƙa faɗa suna cewa law kana lana min al-amri shay'un ma qutilna hauna, a karatun da muka yi a satin da ya gabata. Kuma da Allah mabuwayi da ɗaukaka ya ce ya ayyuhan ladina amanu, to wannan ana kiran dukkan wanda ya yi imani ne cikakken imani, wanda Abdullahi ɗan Abbas Allah ya ƙara masa yadda ya ce idan ka ji Allah ya ce ya ayyuhan ladina amanu, to ka ba da aran sauraron ka, ko dai umarni ne na abin da zai amfane ka, ko kuma hani ne daga Allah akan abin da zai cutar da kai. To an buɗe wannan ayar da ya ayyuhan ladina amanu la takunu kal ladina kafaru, kar ku zama kamar kafirai, ko aikinku ya sha bamban da na kafirai, tunaninku ya bambanta da tunanin kafirai, haka zantuttukanku da maganganun da za ku riƙa yi ya zama yana da bambanci da irin zance da magana da kafirai suke yi. Su kafirai wa qalu li ikhwanihim, suna gaya wa ɗan uwansu kafirai, suna gaya wa ɗan uwansu munafukai waɗanda suke cikin idza darabu fil ard, idan wani al'amari na tafiya ya kama su, suka yi tafiyar, a wannan tafiyar suka mutu, aw kanu ghuzza, ko kuma idan sun fita zuwa yaƙi, suka je yaƙin aka kashe su, suna gaya musu su ce law kanu indana ma matu, ai sai da muka ce kar su yi wannan tafiya, sai da muka ce kar su yadda a je wannan yaƙi da su, amma suka yi kunnen kashi suka tafi abinsu. To lallai inda sun ji abin da muka gaya musu, sun bi wasiya da shawarar da muka ba su, ma matu, da ba su mutu ba a wannan tafiyar, wa ma kutilu, da ba a kashe su ba a wurin wannan yaƙi. Sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce liyaj'ala Allahu zalika hasratan fi qulubihim. Allah Maɗaukakin sarki ya sa su ne ya bar su su riƙa faɗan wannan maganar don takaici da damuwa da na sani da cizon yatsa ya ƙara taruwa da katutu a cikin zukatansu. Duk idan mutum ya haɗu da abin da baya so, idan ya fara cewa da kaza na yi da kaza zai faru, to wannan da kaza na yi ɗin ba abin da zai ƙara mishi sai takaici. Na farko dai bai samu yadda yake so ba. Na biyu, ya ɗora zargi a kansa cewa bai yi abin da ya dace ba ko bai yi abin da ya kamata. Abin da addini ya koyar da mu shine duk idan ka samu akasi a rayuwa na kubcewar abin da ka so, sai ka ce ƙaddar Allah wa ma sha'a fa. Na haɗuwa da abin da ba ka so, sai ka ce ƙaddar Allah wa ma sha'a fa. Daga nan sai ka duba me kuskurenka ka gyara domin ka ci gaba ka ɗora daga inda ka tsaya. An gane jama'a? Amma ba wai mutum ya zauna ya riƙa cewa kash, dama kaza ne, dama kaza ne, ai yayi rashin lafiyan nan, ni tun da na je na gan shi na ce ba asibitin da ya dace da shi sai asibitin shika, amma suka ɗauke shi suka kai shi asibitin Ƙofar Gayan, ga nan ya mutu. Yanzu shi mai wannan maganar a tunaninsa yadda Allah ya rubuta ma wannan bawa mutuwa a wannan rana a daidai wannan lokacin, ko Germany aka kai shi ko Ingila aka kai shi, ba zai mutu ba.
Eh, wallahi sai ya mutu, sai ya mutu. Don haka irin wannan maganar bai kamata musulmi ya riƙa yin ta ba. Irin wannan tunanin bai kamata mumini ya riƙa yin ta ba. Shi yasa Allah ya buɗe ayar da ya ayyuhal ladina amanu, dan kuma ya nuna kazanta da munin da ke cikin tunanin da maganar. Sai ya ce wannan magana da tunanin na kafirai ne, kar ku zama kamar su. La takunu kal ladina kafaru wa qalu li ikhwanihim idza darabu fil ardi aw kanu ghuzzan. An gane jama'a, da Allah ya ce yaj'al Allahu dhalika hasratan fi qulubihim, malamai suka ce wannan lamun din ita ake kira lamun aqiba. Wato Allah yayi abu saboda ya haifar da wani sakamako. To duk wanda yayi abin da Allah ya ce a yin, ko ya ƙi yin abin da Allah ya ce a yin, tabbas wancan sakamakon sai ya faru da shi. Kenan abin da haka yake nunawa, liyaj'al Allahu dhalika hasratan fi qulubihim, duk wanda wata asara ta afka masa ko kuma wata dama ta kubce masa, ya ƙi yarda ya miƙa al'amarin a hannun Allah, ya tsaya yana cewa kash, dama kaza aka yi, dama kaza na yi, ko shakka babu wannan sai ya ƙara mishi baƙin ciki, damuwa da rashin, damuwa da asarar, damuwa da kubcewar abin da yake nema. Ba abin da zai ƙara masa sai da na sani da cizon yatsa. An gane jama'a? Liyaj'al Allahu zalika hasratan fi qulubihim. Saboda haka ne ma dan Allah ya nuna duk wani mataki da zaka ɗauka ba shi ke baka abin da kake nema ba. Duk wani mataki da zaka ɗauka ba shi ke kuɓutar da kai daga abin da kake tsoro ba. Sai ce wallahu yuhyi wa yumiitu. Allah shine mai rayawa, kuma Allah madaukakin sarki shine mai karɓar rayuwar. Malamai suka ce a nan da Allah ya ce wallahu yuhyi wa yumiitu, ya gwaba musu magana ne, ya mayar musu da martani. Zama a gida ko rashin fita yaƙi ko ƙin fita neman arziki baya hana mutum ya mutu idan lokacin sai. Su waɗancan da muka ji a ayar da ta gabata, ai suna gaya wa waɗanda suka je yaƙin ne bayan abin da ya faru ya abin da zai faru ya faru, suka dawo suna cewa lauka na lana min al'amri shay'un ma qutilna ha'a. Da a ce an bar mana wani al'amari na ba da shawara da ɗaukan matakin da ya kamata a ɗauka, da haka bai faru ba. An gane? Kuma duk wanda yake cikin dana sani ko yake cikin damuwa na rasa abin da yake nema ko haɗuwa da abin da baya so, kai ka zo kana ce mishi kash, ai da ma kaza kai, da Allah a me zai kalle ka? An gane jama'a? A me zai kalle ka?
Ya dai ka ba shi haushi ko bai kalle ka wani abu ba.
In dai ya san abin da yake yi, zai ɗauke ka kai baka san abin da kake yi. An gane? Wannan da na sani ne, ƙeya ce, ya riga ya wuce. In ka zo jajanta mishi kawai ka ce Allah shi kyauta, Allah ya mayar maka da mafificin alkhairi. An gane jama'a? Amma maganar ka ce da ma kaza kai, babu laifi ka bashi shawara a matakin gaba, ko an gane? Ka ce tun da yanzu ta nan aka biyo haka ya faru, to ni ina ba da shawara a gobe sai a bi ta wuri kaza, sai a yi kaza. Idan Allah ya kaddara sai ya tsare. Yanzu shi wannan zai ga akwai wani nau'i na wulakanci da tare da kai, ko a'a zallar ƙauna ce da tausayi ka nuna masa.
Zallar ƙauna ce da tausayi ka nuna masa, amma wani abu ya same shi mare daɗi, ka zo kana cewa ai matakin da ka ɗauka shi ya sa wannan abin ya faru, da ma ba shi kai ba kaza ka yi. A wannan akwai ma wani nau'i na hassada da bakin ciki a ciki. An gane jama'a? Saboda haka bai kamata a samu musulmi da irin wannan hali ba. Ka gina gidanka yana kallo. An gane jama'a? Ka fitar da fuskar gidan yana kallo, kai rufin yana kallo, ka gama komai ka tare, damina ta zo, aka yi iska sai yaye maka kwanan gida, Allah shi kyauta. Zai zo yana ce maka ai tun da na ga an sa fuskar gidan nan ta nan, na san fa akwai matsala, dama ta nan ka sa fuskar gidan, a me za ka kalle shi?
A inda daman mari kai mishi.
Eh? Eh.
Inda daman mari kai mishi haka.
A'a, karɓa ai mari. Sai ka ce mishi to duk kai ka san wannan sai da abin ya faru za ka zama. Kai ba ka zama ɗan uwanmu kenan. Wane? Eh? Na? Ban ji ba. Eh? Yawwa! Malam kai ma ɗan gari ne. Ka zama ɗan uwa Fulani. Eh? Allah ya waki sarki. Ya fa bi hanyar ya sa akwai rami a gaba. Baban shi ya biyo ta hanyar, ya biyo bayan baban shi. Yana tafe yana kwafa yana wani abu zai faru. Inda baban nashi ba gani yake. Sai da baban ya faɗa rami ya ce ai na ce zai faru. Eh, kaga ai wannan ba daidai ba ne. Kama shi zai ce baba ba ta nan za ka bi ba, nan akwai rami. Wallahu yuhyi wa yumiit. Rayawa da karɓar rayuwar duka a hannun Allah madaukakin sarki suke. Idan Allah ya kaddara mutuwar wani a saboda wani dalili cikin dalilai, a wani sanadi cikin sanadai, to haka Allah zai kore yadda za a haɗu da wannan sanadin. Haka Allah zai kore yadda za a haɗu da wannan dalilin kuma ya zama shi ne sanadin. An gane kuwa jama'a? Kowa akwai yadda inda Allah ya tsara mishi zai mutu, kuma wallahi akwai abin da Allah ya kaddara shi ne sanadin mutuwarsa. Sannan akwai lokacin da Allah ya kaddara a wannan lokacin zai mutu. Kaga waɗannan abubuwan guda uku, wallahi ba wanda ya sai canza su, ba wanda ya sai canza su. Idan ɗaukan mataki shi ke hana a mutu, to me yasa likita ya mutu? Ba da kai nake ba dakta, kai kana na a rayuwa. An gane jama'a? Likitoci ba sa mutuwa? Bare har wani tunanin da ma asibiti kaza aka je. Duk wani ciwo shi likita Allah ya hore mishi yana da ilimi ne ya faɗi dalilin ciwon, kuma ga abin da a ilmance idan an yi insha Allah zai sa ciwon ya sauƙi ko ya warke. Amma sauƙin ciwon ko warkewarsa ba a wannan abin yake ba. Shi wannan sanadi mai ba da sauƙin ko warkarwar shi ne Allah. Shi ne Allah ya ce wallahu yuhyi wa yumiit. Allah madaukakin sarki a nan shi ne sanadi, don shi ya kaddara mutuwar kuma shi ya sa aka bi hanyar mutuwar, amma sai ya ma jingina aikin zuwa gare shi. Ce Allah shi ne ke rayawa, haka shi ke karɓar rayuwar. Mu a zahiri a nan idan hatsarin mota ne aka ce ya yi ciwo ne, sai ka ji an ce a hatsarin mota aka yi, yanzu me ya kashe shi? Mu a ganin to Allah ya ce wallahu yuhyi wa yumiit.
Allah ne ya tsara a hatsarin mota zai mutu. Wani kuma Allah ya tsara mishi a rashin lafiya zai mutu. Wani kuma Allah ya tsara mishi ba ciwo, ba rashin lafiya, ba hatsarin mota, ya kwanta bacci kawai da safe a zo a ɗauki gawa. An gane jama'a? Wa man kutibat maniyatuhu bi ardin falaysa yamutu fi ardin siwaha. Duk wanda Allah ya kaddara mishi ga inda zai mutu, ba yadda za a yi ya mutu a wani wurin da ba nan ba. Mu sa wannan a ranmu, dan wannan zai taimaka mana wurin idan wata musiba ta same mu, mu lallashi kanmu mu ce haka Allah ya kaddara. In muna da wani abu na sakaci da muka yi, sai mu gyara wannan sakaci, mu dora daga inda muka tsaya. An gane? Allah ya jingina rayawa da kashewa a hannunsa, saboda rayawar da karɓar rayuwar duka suna faruwa ne da izinin Allah madaukakin sarki. Allah ya ce wallahu bima ta'maluna basir. Allah madaukakin sarki yana kallon duk abin da kuke aikatawa. Daga cikin irin abin da kuke aikatawa din kuma Allah yake ji, ya gani, yake gani, akwai inda kuka bi da inda za ku mutu, abin da kuke aikatawa da abin da kuke fara. Malamai suka ce da Allah ya ce basir a nan, kalmar za ta iya zama daga albasira ne ko kuma albasar. Albasiratu shine gani na zuci, fahimta da ganewa. Albasar shine gani na ido. To wanne ne a cikin waɗannan? Da Allah ya ce wallahu bima ta'maluna basir, daga basira ne ko daga albasar? Eh, ba zai yi ya zama duka biyu ba? Eh, to duka biyu. Ita basira ilimi ne da fahimta da gani. Basar kuma gani ne kawai na bayan. An gane jama'a? To duka biyun ne Allah madaukakin sarki ya tabbatar wa kansa. Wasu suna cewa ba a cewa Allah yana gani, gani na ido. Mu kuma sai mu ce ana cewa, domin manzon Allah tsira da abincin Allah su tabbata a gare shi ya faɗa a hadisinsa ingantacce, ya ce hijabu nur, labule shamaki da ya katange tsakanin idon Allah da sauran halittu gaba ɗaya shine haske. Law kashafahu la ahraqat subuhat wajhihi man taha ilayhi basaruhu min khalqihi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da Allah zai yaye wannan hasken, to da duk inda idon Allah ya kai sai wurin ya gudu. An gane jama'a? Saboda haka Allah madaukakin sarki yana gani, kuma gani da ido, domin ba ka da wani dalili da zai ce Allah baya gani da ido. Wani zai ce to in ka ce Allah yana gani da ido, ai ka kamanta shi da wane? Da mutum. An gani? Ni dai Allah ne ya ce yana gani. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce yana gani da ido. Allah ma ya ce yana gani da ido. An gani? Eh. Fasbir li hukmi rabbika fa innaka bi a'yunina. Haka Allah ya ce. Kai haƙuri da hukuncin Ubangijinka, akan gidan mu kake. Muna kallon ka. Duk abin da ake yi muna ji, muna gani, muna tare da an gane jama'a? Allah ne ya ce haka. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama shine ya ce haka. Kai da kace ba haka ba.
Me dalilin ka? Sai ce laisa kamithlihi shay'un. Ce to mu ma dalilin namu ke. Domin Allah ya ce huwa samiul basir. An gane jama'a? Kai ne asali ka kamanta ganin Allah da ganin mutane, sai ka ɗauka cewa kowa ma in ya ce Allah yana gani da ido, to idon Allah irin na mutane ne, ganin shi irin na mutane ne, sai ka kore. Mu kuma mun tabbatarwa Allah ido ne nashi wanda ya dace da shi, girma da buwaya da kasaitarsa, da kuma gani irin nashi wanda ya dace da shi, girma da buwaya da kasaitarsa. Ba ma jin akwai wani ido ko wani gani da ya kama da na Allah. An gane jama'a? Wallahu bima ta'maluna basir. Lalle Allah masani ne game da abin da kuke aikatawa. In mun fassara basir da basira ke. Kuma mai gani ne game da abin da kuke aikatawa in mun fassara basir da basar. Wannan ayar a ƙarƙashin ta akwai fa'idoji. A wani fa'ida ta farko, ta'aliyatu sha'nil mu'minina bi imani. Allah yana daga darajar mu'minai ne a sanadiyyar imanin nan nasu. Li'anna al-mukhataba la yunada illa bi ahabbil awsaf ilayhi. Dan idan kana ƙaunar wanda zaka kira, to ba za ka yarda ka kira shi ba sai da mafi ƙaunatuwar sifa ko sunan da ya fi so. An gane jama'a? To Allah yana ƙaunan bayinsa. Tun da kaga ya kira su da ya ayyuhal ladina amanu, wannan ya nuna a ilimin Allah muminai ba su da wata sifa mafi daraja kamar sifa ta imani. Wannan yana nuna. Fa'ida ta biyu, wannan ayar kai tsaye tana hana mu koyi ko kamanceceniya da kafirai. Domin Allah madaukakin sarki ya ce ya ayyuhal ladina amanu la takunu kal ladina kafaru. To a ina aka hana ka ka koyi kafirai? A ko ina ko a wani wuri? Bari fara da wannan tambaya. A komai an hana ka ka koye su, ka kwaikwaye su, ko a wani wuri ne banda wani wuri? Eh? A wani wuri ne ko banda wani wuri. Jami'i. Malam ya ce wa tashabbuhu bil kuffari ikhtalafa fihi al ulama. Kamanceceniya ko koyi da kafirai malamai sun yi saɓani a cikin sa. Fa dhahaba ashabul Imam Ahmad rahimahullah fi al mashhur anhu ila anna at-tashabbuha bil kuffari makruh. Almajiran al-imam Ahmad, Allah ji kanshi da rahama, da su baki ɗaya, su sun tafi akan cewa koyi da kafirai makaruhi ne. Wal makruhu inda al-fuqaha karahatu tanzih. Duk abin da aka ce makaruhi ne a wurin malaman fiqh, ana nufin ba haramun ba ne, ba a so, amma idan kai ba za a rubuta maka zunubi ba. An gane? Ay yusabu tarikuhum imtithalan wala yu'aqabu fa'iluhu. Idan aka ce makaruhi ne, to duk wanda ya bar shi saboda an ce makaruhi ne a shari'a, wannan barin sa din da yayi Allah zai sa a rubuta masa lada. Wanda kuma aka ce mai makaruhi ne, amma shi yana ganin shi dai yana so zai yi tunda ba haramun ba ne, to idan ya aikata ba za a rubuta masa zunubi ba. An gane? Malam ya ce lakin na qaulahum hadha da'if. Wannan maganar ta almajiran al-Imam Ahmad magana ce mai raunin gaske. Wasawab, abin da yake magana ta daidai, fatawa ta daidai, hukunci na daidai, anna tashabbuha bil kuffari haram, koyi da kafirai haramun. ولما ذكر شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله حديث من تشبه بقوم فهو منهم. Lokacin da Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, Allah ji kanshi da rahama, ya karanta wannan hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya ce man tashabbaha bi qaumin fa huwa minhum, duk wanda ya kamanceceniya da wasu mutane to shi ɗaya ne daga cikin su, yana cikin su.
Hadisi ingantacce al-Imam Ahmad ya rawaito shi da Abu Dawud. Ibn Taymiyyah ya kawo wannan littafi nashi fi ai wannan bayani nashi fi kitabihi al-Qayyim alladhi ushira bihi ala kulli talib ilmin. Ya kawo wannan a cikin wani littafi nashi mai matuƙar kima. Yace ina ba da shawara ga dukkan wani ɗalibin ilimi kare wasa da wannan littafi, ya neme shi kuma ya karanta shi ko ya je a karanta masa shi. Wannan littafi shine Iqtida'us Siratil Mustaqim li Mukhalafati Ashabil Jahim. Sunan littafi ke. Mu nemi littafi bai da girma can can can, amma kuma akwai fa'ida, akwai darasi, musamman idan ka samu malami da zai karanta maka. Inda su manyan malamai idan suna yaran su sai ka manta ma a ina ake, saboda ilimi ne ya cika kawai tun batsa yake. An gane jama'a? Allah madaukakin sarki ya datar da mu. A wannan littafin Ibn Taymiyyah da ya kawo wannan hadisin, qala wa aqallu ahwali hadha alhadith at-tahrim. Yace mafi ƙarancin hukunci da wannan hadisin ke nunawa shine haramci na kwaikwayon kafirai. Mafi karanci kenan. In an ce mafi karanci shine haramci, don an ɗauki mafi yawanci ba shine me? Eh, na kafirci jama'a. An gane? Malam ya ce wa in kana zahiruhu yaktazi kufra al-mutashabbihi bihim. Ibn Taymiyyah ya ce duk da zahirin hadisi abin da yake nunawa shine duk wanda ya riƙa kamanceceniya da su ya kafirta. Li'anna qawluhu, domin abin da manzon Allah tsira da abincin Allah su tabbata a gare shi ya ce man tashabbaha bi qaumin fa huwa minhum, zahiruhu annahu kafir. Idan mutum ya kamanceceniya da kafirai an ce minhum, to me ake nufi kenan? Ya zama su. An gane jama'a? Falaktisaru ala al-karahati allati yuradu biha karahatu at-tanzih inda al-fuqaha fihi nazarun zahir. Shi asali Ibn Taymiyyah faɗan mazhabar Hanabila ne, Ahmad ibn Hanbal. Ko manya-manyan almajiran Ahmad ibn Hanbal su ne suka ce hukuncin wannan hadithin shine makaruhi ne ka kwaikwayi kafirai. Wannan Ibn Taymiyyah yake cewa a takaitu a ce akan cewa wai wannan hadisin yana nuna makaruhi ne kai koyi da kafirai. A'a, ya ce gaskiya akwai abin nazari a bayyane yake kuskuren da ke ciki. Al-muhim bin da ake so mu fahimta, anna fi hadhihi al-ayat, a cikin wannan ayar, isharatan ila an-nahyi an tashabbuh bil kuffar, akwai ishara da ke nuna hani akan koyi da kafirai. Fa in qala qa'il, idan mai magana ya ce ma huwa dhabitu tashabbuh wa hal yushtaratu fihi al-qasd? To wani mai tambaya ya ce menene idan na yi, ya ce ce ka'idar da idan dai abu za a ce na yi koyi da kafirai, sai idan a raina na yi ne da niyyar koyi da su, ko a'a, ko da ban yi da niyyar koyi da su ba, in dai aikin su ne na yi, to wannan hukuncin ya hau kaina, na yi koyi da su. Malam ya ce fal jawab, amsa an anna dhabit at-tashabbuhi an ya'tiya bima yahtassu bil kuffari. To ka'idar ita ce kai ka riƙa aikata abin da kafirai ne kadai suka keɓanta da aikata shi. An gane? Wai an gane ko jama'a? Min libas, tufafi, Aw tahliyati jismin, ko kuma wani tsari na gyaran jiki, aw gairihi, ko wani abu mai kama da wannan. Yanzu mu a Najeriya akwai wani tufafi wanda kafirai ne kadai suka keɓanta da sashi? Wannan tambayar miki, akwai? Eh, me shi?
Wani riga da bishops ɗin suke sawa, yanzu muna ɗinka shi kuma a zuwa sutura ne kuma kamar na gayu. Za ga manya-manyan bishop ɗinsu da pastors ne kawai suke ɗinka shi. Amma yanzu sai muka fara ɗinka shi kuma kawai muna sawa.
Gaskiya ne.
Bambancin kawai ba mu sa sarƙa.
Ba ma sa Ba sarƙa ba ne a kawai sawa
Kuma gown ɗin bambancin kawai.
Amma mu muna ɗinki.
Yau, eh, na ka ce amma ku.
Amma malam, idan aka tashi yin ɗinkin rigar, na manta me suke ce mishi ne, sai maimakon a sa wannan ɗan kwanon da suke sawa a nan, sai kawai kila sai a ɗauko wani kamar yadi kuma sai a ɗinka shi a nan wajen, sai ka ɗauka riga ne. Amma to rigar manyan fastocin su ne ko bishops ɗin su suke yi, sai ake yin wannan. Amma yanzu aka shi kowa
Kaga wannan koyi da su.
Da irin gown ɗin nan, malam.
Da gown da mata ke sawa. Eh, wedding gown. Ni dai har na bar ƙasar nan na tafi karatu, matan musulmi ba sa sa wannan. Mu a nan Allah ya tsare, amma da na je Sudan sai na ga yana cikin sharuɗan aure da amare ke gindayawa kangaye. Na ce kai, wannan fa mu fa a Najeriya sai arna kiristoci ke sa shi, kafirai ke sa shi. Ya ce mu a nan ba kafirai ke sa ba, ba dai gani. To mu dai a nan ba al'adar mu bace, sannan kuma ba addinin mu ba. Al'adar suwaye? Al'adar kiristoci ne. Amma yanzu sai kaga abin takaici, abin ban mamaki, ‘ya'yan musulmi suna sa ko ba zan faɗaɗa da yawa don iya al'adunmu namu na arewacin Najeriya kawai na sani gwargwadon iko. Idan a can ƙasashen kudu, Yarbawa ko Inyamurai, a cikin al'adunsu akwai wannan, wani abu ne daban. Amma mu dai a nan a arewacin Najeriya wannan ba al'adar mu bace. Haka ne jama'a? To ire-iren waɗannan abin da ya keɓanci kafirai ne kawai a cikinsa ne, idan mutum ya yi abin da ya keɓance su ɗin, sai wannan hukunci a kan shi, man tashabbaha bi qaumin fa huwa minhum. Mafi karanci a ce ya aikata haramun. An gane jama'a? Bi haifu yakunu man ra'a. Ya za a yi a gane wannan ya keɓanci kafirai? Shine ta yadda duk wanda ya gani zai ce hadha min al-kuffar, wannan yana cikin kafirai, wannan kafirai. Irin wannan rigar da kake magana, su a inda aka san kiristancin da sun ga wannan sun san wannan waye, dan uwansu ne, babba ma bishop ne. An gane? To kaga mu saboda ƙauyenci, wannan ƙauyenci da gidajenci, duk wanda ya raida na al'adarsa shine tataccen cikakken bakauye, kuma wallahi shine gida umi ba gidaje. Ka raina al'adarka, ka je ka aro na wasu, ka zama agola. Allah shi kyauta. A'a, ya haƙuri. Ni ne nike tambaya yanzu, ka gani? Ba ni ake tambaya ba. In mun gama karatu dukan ba da lokacin tambaya. A yanzu sai ka ga mutum yana kyamar rigar malam Bahaushe. A duniya kuwa, A duniya kakaf ba wanda Allah ya mai sutura kamar malam Bahaushe. Allah ya mana sutura, rigan mutunci, ta yadda duk inda ka sa ka shiga ko ina ne sai an kalle ka wallahi. Ka sa ‘yan ciki da wando da babbar riga, ka kawo hula ka sa, haba, ai ƙarshen kamala ta fito. An gane jama'a? Kuma Allah ya taimake mu, wannan ɗin sai zam kaman ya keɓance mu mu a nan arewacin Najeriya. Akwai inda za ka je, kamar in ka je Mali ko in ka je Senegal, suna sa babbar riga, amma sai ka ga mutum ya fito kamar fasto. Eh, ga babbar riga amma ba hula. Ai mu a nan in ma ka sa babbar riga ba hula, sai ya ce ko ma ka cire babbar rigar. Eh, ƙwarai da gaske, dan ka fito ne bambara kwai, ba kai kyau bai yi ba kawai. Saboda haka ya zama wajibi musulmi ya kula da al'adarsa da kuma tsarin addininsa. An gane jama'a? Malam ya ci gaba da cewa amma idan kana amman, idan abu ne wanda yake common, kowa na iya amfani da shi, fa innahu la yumkinu an yuqalu hadha min al-kuffar. Wanda in an ga mutum yayi ba za a ce wanda yana cikin kafirai ba. Fa masalan, kamar misali me yalbasu al-pantalon inda an-nasi ma annahu fi ba'd al-bilad al-islamiyyah huwa libasun nas. Mutum ya riƙa sa jeans, an gane wannan jeans, wannan am ne ko ba am ba? Eh, am ne. Mutum ya riƙa sa su kaya su, am ne ko ba am ba ne? Am ne. Mutum ya riƙa sa ƙananan kaya, wannan yake banci kafirai? Am ne, kowa na iya sa, amma ban da siyan lamu. Eh, su haramun ne su sa wannan, kuma al'ada ce ta haramta musu, ba addini. Yanzu yalla bai yana ji yana gani, ya fita da babbar riga ma ba hula, yadda ba kewaye yadda na yi ɗin nan. Akwai inda in ya je sai an ga cewa ya yi aiki. Kuma wannan ma kewayen da kuke gani, akwai inda ba shi zai sa ba, sai dai babban rawani. In ba haka ba akwai raini da rashin girmamawa. Za a ga ya nuna raini da rashin ladabi, ya kewaye ya je wurin yalla bai ya sani. To dace da yanayin mutane ne, amma waɗannan kamar su ɗin, kamar jeans ɗin, kamar ƙananan kayan, ba wanda zai ce wannan kayan arna ne ko kayan kafirai, babu. An gani? Gama gari kowa na iya sawa, sai dai wasu mutane ke bantattu. Kuma mu yanzu haka al'adar mutum, amma a wasu wuraren ba haka ba ne. Yanzu yadda kake ba haushen nan, ka je Ingila za ka kurban Juma'a, in kai shiga irin wannan sai ka zama su bako ko? Eh, sun fi gane ka sa coat ko ka sa suit. Amma yanzu wani babban malami daga Turai ya zo nan, ce za mu dora shi a wannan mumbarin, sai ku gan shi kawai ya zo ya saka t-shirt, ga jeans, ya zuge, ya sa belt, ya zo kawai Ya hau mumbari da Allah, in ku za ku fahimce shi, mutum nawa ne za su iya fahimtar shi? Eh? Wani zai ji bai sallah ba. Na taɓa jin wani malami yana bayani, suna jami'ar ATBU Bauchi, wani Alaramma ya shigo garin Bauchi, sai aka kai shi, sai aka ce za a masallacin Juma'a. Ana zuwa masallacin Juma'a, kawai sai ji ana firi kuɗi ba da turanci. Ya ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Ya ce, "Allah shiga fita malam, me ya faru?" Ya ce, "Nasara sun cuce mu." Ya ce, "Me ya faru?" Ya ce, "Arnanci a cikin masallaci." Shi bai san yare ba ne. Shi kuma wanda ya kawo shi ɗin yayyen ya fahimtar da shi, ya ce wallahi ba zai sallah a wannan masallacin ba. Profesa Isa Ali Pantami ne na je na wannan magana. Ya ce ana ramman nan bai sallan nan ana. Eh, kawai shi kafirci ne kawai, yahudanci ne kawai ake yi. To akwai masu irin wannan. Don haka ya danganta da wuri da al'adar mutane da addini. Amma mu dai a ƙasar Hausa, sa wedding gown wannan ba al'adar mu ba ne kuma ba addinin mu ba ne. Kai tsaye an gani ne a wurin Kiristoci, wanda a asali ma su ɗaura aurensu a coci ake yi. Amma 'ya'yanmu saboda kuɗi ya ratsa mu, ko muna shagwaba 'ya'yanmu, duk abin da suka ce suna so sai an yi, sai muna biye musu ana yin irin wannan. To wannan ba ƙaramar matsala ba ce, Allah ka shirya da mu. To shin sharaɗi ne kafin a ce mutum ya yi koyi da kafirai sai idan ya zama a ran shi ya yi ne don ya koyi da su, ko ba sharaɗi ba ne? Eh? Ba sharaɗi ba ne. Don kai abin da ke ranka kai ka sani, shi kuma wanda zai ganka fa zahiri yake kallo. An gane jama'a? Kaka ce, "A ni wallahi ba na yi kisa ne don in koyi da su ba, malam kayan su ne." Eh. Wannan idan a al'amura na al'ada an ci karkai koyi da su, to ina ga kuma abin da ya shafi addininsu ne zalla, wannan min babi aula haramcin shi ya fi girma na ai koyi da su. Akwai abin da ya shafi addininsu kadai, kamar me? Eh? Irin waɗannan gangunan wanda da har yanzu ake yi a coci, yanzu ko makotanmu saye suke da kudinsu, kuma a riƙa ɗiban yara ana zuwa ana koya musu, ana musu rahasa. Masu hankalin cikinsu suna an kararwa, suna cewa ba daidai ba ne. Amma ai kai za a iya jin ka ne in wanda kake kira ɗin rayayye ne. Idan ko ya mutu, duk kiran ka zai ji ne? Kuma inda ake tsammanin in ka fifita wuta ta kama shine kirare, yanzu za ka fifita toka ne wuta ta kama? Haka suke kawai. Laqad asma'ta idh nadaita hayyan, walakin la hayata liman tunadi. Walau naran nafakhta biha adaa'at, walakin anta tanfukhu fi Ramadi. Allah shi. Daga cikin abubuwan da na addinin su ne kai tsaye jama'a, wanda Allah ya ce la takunu kallazina kafaru, akwai Kirsimeti, akwai Happy New Year.
Waɗannan abubuwan sun shafe su ne kai tsaye. Don haka kai musulmi ba naka ba ne, ba naka ba ne, ba za ka yi koyi da su ba. An gane jama'a? Allah madaukakin sarki ya shiryar da mu, ya datar da mu. Fa'ida ta wannan ayar tana nuna mana cewa yin nadama akan abin da ya riga ya faru na akasi, kubcewan abin da ake nema ko kuma haɗuwa da abin da ake tsoro, yin nadama bayan abin ya faru, wannan baya canza abin da ya faru. An gani? Baya canza abin da ya faru. Don haka ba wani dalilin sai bayan abu ya faru sai ka zo kana nadama, kana cizon yatsa, kai dama kaza ne. Wannan zai ƙara maka takaici ne kawai da bakin ciki. Domin Allah ya ce wallahu yuhyi wa yumiit. Kaga al'amarin rayawa da karɓar rayuwar duka Allah ke yin sa. So abin da ka gani ya faru kawai haka Allah ya kaddara ya faru, kuma kai baka isa ka canza shi. An gane jama'a? Allah ya dace da. Fa'ida ta huɗu, wannan ayar tana nuna mana lalle addinin Allah rahama ce, tausayi ne. Duk abin da zai sa ka a ƙaƙanika yi, Allah yana ƙoƙarin kawar maka da shi. Domin yadda Allah ya hana yin nadama akan kaddara da za ta sami mutum, kubcewar masla'arka ko haɗuwa da abin da zai cutar da kai, ka je ka sa kuɗinka a wani business, kawai sai masu business ɗin nan, Allah shi kyauta, suka tattara suka gudu. An gane? Yanzu sai ka dawo ka zauna ka ce kash, dama ban sa kuɗina ba. To yanzu dan Allah in ka faɗi wannan, daɗi za ka ji ko ɗaci? Ɗaci za ka ji. Kawai ka ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ka fara tunani inda za ka samu jari. Sannan ka je ka sanar a duk inda ya kamata a sanar don bincike, a nemo su, a kamo su, a baka haƙƙinka. Abin da ya kamata a kai na jama'a. An gane? Wannan yana cikin tausayi da rahama na addinin Allah madaukakin sarki. Malam ya ce a fa'ida ta biyar kenan, annahu law anna shakhsan safara thumma sara alaihi hadith, da mutum zai yi tafiya, a tafiyar nan da yayi sai ya haɗu da hatsarin mota. Thumma qala ahlu, sai iyalansa suka zo suna cewa law annahu lam yusafir lama hasala lahu hadith. Kun ga da bai wannan tafiyar ba, ai da bai samu wannan hatsarin ba. Malam ya ce na qul, abin da za mu ce da su, hadha min qawlil kuffar. Kafirai ke irin wannan magana. An gane? Kafirai suke da wannan tunanin, suke irin wannan magana. Domin Allah ya ce la takunu kallazina kafaru wa qalu li ikhwanihim idza darabu fil ardi aw kanu ghuzzan law kanu indana ma matu. Hadha qawlul kuffar, wannan maganar kafirai ce. Wal mu'minu la yaqulu hada, mu'mini baya faɗan haka. So duk inda ka ji an yi wannan kuskuren, ka tsaya ka gyara mu mutane, za a samu saukin wasu abubuwan da yawa a rayuwa. Allah ya taimake mu. Al-mu'min yaqul, mu'mini cewa yake yi, ma sha Allahu kana wa ma lam yasha lam yakun. Abinda Allah ya ga daman ya faru shi yake faruwa, wanda Allah bai ga daman faruwarsa ba, ba zai taba faruwa ba. Wa kullu shay'in indahu bi miqdar, kuma komai a wurin Allah ya aje mishi adadi, yawa, lokaci da gwargwadonsa. Wa yaqulu, mu'mini cewa yake yi, li kulli ajalin kitab. Kowane ajali yana nan Da littafinsa, komai an rubuta shi da lokacin da zai faru. Wa ma ashbaha zalik, da irin zantuttukan da suka yi kama da wannan, kaddarar Allah wa ma sha'a fa'al. An gane jama'a? Fa'ida ta shida, waɗancan da suke jayayya da kaddarar Allah madaukakin sarki, wannan jayayya da suke da kaddarar Allah ba zai canza kaddarar ba, don hakan haka ba abin da zai ƙara musu sai damuwa. Wala yansawna musiba, ba za su taɓa mantawa da wannan musibar da ta same su. Wata jidu shaytana yal'abu bihim, sai kaga shaytan yana ta wasa da hankali. Laitahu mara, wayo da ma bai tafi. Laitahu ma gaza, yau da ma bai je yaki ba. Laitahu ma fa'al, da ma ba kazan yayi ba. An gane? Wanda wannan duk kuma ƙarin takaici ne, ba zai canza abin da ya riga ya faru ba. In rasawa ne, abin da aka rasa ba zai dawo da shi. An gane? In kuma haɗuwa da mummunan kaddara ce, abin da aka haɗu da ita ɗin ba zai canza ta ba. A koma baya a ce bai faru ba, ya farga ya faru. ولهذا قال النبي صلى الله عليه وآله وسلم مشيرا إلى هذا المعنى. Saboda haka ne annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yana yin ishara zuwa ga wannan ma'anar, yace al-mu'minul qawiyyu khairun wa ahabbu ila Allah min al-mu'min al-dha'if. Mumini mai ƙarfi da ƙwarin zuciya shi yafi alkhairi, kuma shi Allah yafi ƙauna sama da mumini mai raunin zuciya. Malam ya ce wa halil muradul qawiyyu fi badan yahmilu al-hajara al-kabira wa la yubali. Wai wannan al-mu'minul qawiyyu din ana maganan wanda yake da damatse ne, ƙarfi a jikinsa, zai iya ɗaukan kayan nauyi, dutse ko ƙarfe mai nauyi bai damu ba, shi ake nufi ko ba shi ba ne? Walakin nan salatahu dha'ifa, amma in yazo sallah sai kaga sai a hankali. Aw al-mu'minu alladhi la yahmilu illa 10 kilo, ko Allah yana, annabi yana nufin mu'minin da shi in a ɗauki kayan nauyi ne, in ka bashi abin da ya wuce kilo 10 to ba zai iya ɗagawa. Aw ma sha ba ko abin da ya kama da wannan. Walakinahu yatahajjadu, yana yin qiyamul layl, wa yasumu ma sha Allah, yana yin azumin nafi, wa yusalli alwajibat, yana yin salloli na wajibi. Wai wanne ake nufi alqawiyyu ana na farkon ko na biyu? Amma mu da an ce qawiyyi, almu'min qawiyyu, na farkon muke tunani, haka ne? Na biyu mai ƙwarin zuciya da yaƙini, jajirtacce, kuma ba lallai ka gan shi wani giant ba. Eh, yanzu kai in dambe za ku yi da kai da Malam Nasiru ɗin Rufai, da Allah wa zai lallasa wani? Eh, na'am, eh,
Za a bige shi.
Za a bige shi, amma zuciyar ba. Eh, na'am, ya zuciyar take? Ƙarfa ce. Shi ne magana ƙarfin zuciya, shi na shi a duniyance ne nake magana, ba addinance ba. To nan ana magana a addinance ne. An gane? Duk abin da ya tasa a gaba in ya tinkare shi, to in ba ya ga ya gama da shi ba baya so. To shi mumini ƙawiyi a harkar Allah, shi aljanna ya tasa a gabansa, kuma ba zai saurara ko ya huta ba sai in ya ga ya mutu da imani ya same ta. An gane jama'a? Allah madaukakin sarki ya dace da. Fa'ida ta bakwai ko fa'ida ta gaba, isbatu anna al-ihya'a wal imatata bi yadillah. Wannan ayar tana tabbatar mana rayawa da karɓar rayuwar duka a hannun Allah. Domin Allah ya ce wallahu yuhyi wa yumiit.
Wa hada aidan mu'ajjal, kuma wannan din komai an samar lokacin sa. Al-ihya'u wal imatatu mu'ajjalatun bi ajalin la yazidu wa la yanqusu abada. Rayawa ko karɓar rayuwar an sa masa lokaci, ba a ƙara lokacin nan ko ba a rage. Lokacin da Allah ya rubuta za ka fara numfashi a doron ƙasa, na ko da sakan ɗaya ba za a jinkirta ba. Haka kuma lokacin da Allah ya rubuta numfashinka zai ƙare a doron ƙasa, ko da minti ɗaya ba za a ƙara. An gane jama'a? Allah ya dace. Fa'ida ta gaba, wannan ayar tana nuna mana faɗin sanin Allah. Komai Allah Maɗaukakin sarki ya san shi, dan Allah ya ce wallahu bima ta'maluna basir. Allah masani ne kuma mai gani ne game da abin da ku din kuka kasance kuna aikatawa. Allah ka taimake mu, duk abin da za mu aikata ka ga mu muna aikata alkhairi, ka san mu a mutanen kirki. Allah ka taimake mu a haka. Sai mu fara a nan insha Allah. Idan Allah madaukakin sarki ya bar mana aran rayuwa, ai ina ga yau za mu kwana ne ko sai kuma mu je mu shirin Ramadan. Idan Allah madaukakin sarki ya kai mu tafsirin Ramadan, 1 ga watan Ramadan insha Allah, daga nan za mu dora daga inda muka tashi. Kuma dama dai me ake cewa till down ko? Allah ka ba mu lafiya, Allah ka azurta mu da koshin da rayuwa mu ga Ramadan. Allah ka azurta mu da lafiyar da za mu iya yin ayyuka na ibada da da'a a cikin watan Ramadan. Duk abin da muka karanta tun daga bayan wancan Ramadanin har ya zuwa yau ya zama na daidai, ya Allah ka tara mu duka alada, kuma ba da kaso mafi tsoka zuwa ga wanda ya zama shine sanadi na samar da wannan yanayi, shine marigayi sarkin gwamnan Zazzau Alhaji Dambo Mai Sa'a. Allah ka sa shi ƙara mishi rahama a cikin kabarinsa, ka ƙara haskaka masa kabarinsa. Zuri'arsa ya Allah Maɗaukakin sarki ka ƙara masa albarka. Ya Allah ka ƙara haɗa kawunansu, Allah ka rufa musu asirinsu, Allah ka yaye musu damuwarsu, Allah ka biya musu bukatunsu na alkhairi. Mu ma ya Allah ka yaye mana dukkan damuwar, ka biya mana bukatunmu na alkhairi. Dukkan mai ba da gudunmuwa ta kowace fuska wurin raya wannan masallaci, ya Allah ka saka mishi da alkhairi, kar ka gajishe su ya Allah. In kuma sun yi, ya Allah ka karɓa, in ka karɓa ka ninninka, ka ba su lada mafi yawa, mafi tsoka, mafi daraja. Allah ka yalwata musu arzikinsu, Allah ka yaye musu damuwarsu, ka tsare su, ka kare su da su da zuriyarsu gaba ɗaya. Duk irin abin da muka karanta tun daga wancan ƙarshen Ramadanan can zuwa yau ya zama kuskure, ya Allah gazawar ta wace, kasawa ta ce, ya Allah ka yafe mu. Ya Allah ka nuna mun daidai din a inda yake, ka bani ikon in gyara. Ya Allah madaukakin sarki ka sa alqur'ani ya zama hujja a gare mu, kar ka bar shi ya zama hujja a kan mu. Ya Allah ka sa alqur'ani ya cece mu, ya zama shi zai zama mana ɗan jagora zuwa gidan aljanna. Ya Allah kar ka bari mu wasa da shi ya zama ya ci sakiyar mu zuwa wuta. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.